Shin matsalar tsaro yaushe ne za ta ƙare a Najeriya? A tare, a bige, a ɗauke har cikin gida. Oh Allah sarki 'yan Najeriya, mutane da yawa 'yan ta'adda sun mai da su tamkar wasu dabbobi, ciniki ake ta yi har da ragi. Yaushe ne wannan matsalar za ta ƙare? Shin wa ke da laifi? Al'ummar gari, gwamnati ko jami'an tsaro? Ta ina za a shawo wannan matsalar? Matashin ɗan baiwan nan Sa'id Ahmad Idris, mazaunin anguwar 'Yan Kaba a yankin Nasarawa a jihar Kano, bai haura shekara 25 ba, amma ya gaya VRTV Bichi Radio and TV inda gwamnatin Najeriya da gaske take, idan aka ba shi dama jiragen da ya kera za su iya magance ta'addancin 'yan Najeriya. Amma abin takaici da baƙin ciki da ban haushi, ya ce an yi watsi da shi, duk inda ya je ba a iya sauraron sa. Abinda a hukumar NCC ya so katse musu network su kasa yin kira saboda halin ko in kula da suka yi masa. Bari mu kalli wannan matashi.
Eh, gaskiya da gaskiya haka ne. So kuma wani abu ne daga Allah dai kawai za a ce, saboda kawai ina da ra'ayin ga ina wannan abubuwa, musamman ma babban abin da na fi so kamar jirgi. So amma kuma ni gaskiya duk abubuwan da nake yi ya fi dangantaka da abubuwan da ya danganci security, saboda ina son, saboda matsaloli da muke fuskanta na taɓarewar harkokin tsaro. So shi yasa nake ganin irin gudunmawar da ya kamata a ce mun bayar a irin wannan fannin. So kamar yadda za ka duba, kowane injiniya ko wani wannan burin shi dama menene ke damun al'umma, kuma ta yaya za ka iya magance wannan matsala. So shi yasa muka yi ta fuskanta wannan matsaloli na harkokin tsaro. Shi yasa nake ganin wani irin gudunmawa za mu bayar. Shi yasa kuma daga ɓangaren muke ta ƙoƙarin samar da abubuwa. Eh, da gaske ne, saboda ina ganin kamar ni ɗan ƙasa ne, ina da dama ta yadda zan iya taimakawa al'umma, zan iya taimakawa ƙasata ta ɓangaren harkokin tsaro. So sai na ga ganin ta yadda zan iya taimakawa ƙasata ta harkokin tsaro. So na je na tuntuɓe su, saboda su suke da hurumi su ba wa mutum dama ya ɗan wani abu dai akan yanar gizo da sauransu. So da na je na tuntuɓe su, ina son a bani dama in ma nuna musu ma menene ma abin da na zo da shi, ta yadda kuma gudunmawar da zai iya taimaka musu akai. So da na je security din waje, sai suka ba ai ba wa wani kira ma kafin in zo, sai suka ce ba ma za su banni in shiga ba. So a lokacin abin ya bata min rai. So gaskiya a lokacin ma na yi attempting in katse musu network ɗinsu. So due to shawarwari dai da ake bani da sauransu, sai kawai na ga bai kamata na yi wannan ba. Wannan na saka mai suna Tonan Asiri, kamar yadda akwai gulma akwai tsegumi. So shine daga nan na samu mar da wannan suna Tonan Asiri. So abin da yasa kuma na yi shi kamar yadda kake gani da katako da takarda, shine duk wani ƙarfe ko wani abu da zai iya wucewa, yakan iya, akwai na'urori da sukan iya detecting duk wani motsin ƙarfe da sauransu. So katako kuma ba iya detecting din shi. Shi yasa to daga nan kaga in aka yi shi haka ba iya gane ma wani abu ya zo ya wuce ba, ko sai dai ka ɗauki ya ɗaukar maka kuma duk bayanan da kake buƙata. To na yi shi ne ta yanda duk inda ya je wurin masu laifi zai ɗauko bidiyo na abin da suke aiwatarwa a lokacin, sannan kuma zai hana su duk wani sadarwa da suke yi, sannan kuma ba zai taɓa zama babu caji ba, saboda akwai abubuwan da yake ƙara caja shi a lokacin da yake aiki. Sannan kuma za a iya ta misali kaga kamar moto, normal moto, in yana yin abubuwa da dama gaskiya. Ga kuma wannan shi ake kira elevator, wanda shi kuma shi yake bashi dama wurin tashi. Ayin ka tashe shi kawai sai lokacin da ka ga daman sauke shi, amma in dai wai dan caji ko wani abu ne, ba zai taba samun wani failure ya dawo ya faɗo ba ko wani abu. Ya tura shi ko ina a duniya, ko ina a duniya, saboda da satellite aka connecting din shi. Control din shi da computer za a yi komai da komai ta jikin wani device wanda ba akan radio signal yake ba, wanda saboda yanayin tsaro ba za a faɗi sunan shi ba. Wannan na yi shi ne yanayin kamar inda ba a so ya amfani da wayoyin hannu, inda misali so sai aka saka wani circuit da ake kiran shi cell phone detector. Duk inda ake amfani da wayan hannu ko kuma wani network, ka buɗe data wayan ko za turo ma wannan, to ko shi amfani shi ya detecting wannan abun daga jikin server inda ake controlling wannan din, kuma ya ringa ɗan yin ƙara cewa a wurin da yake wannan din, ka duba location din, ana amfani da wayan hannu. Ko shine amfanin sa.
Najeriya ƙasata, kumburi ga doki, sakiya ga jaki. Domin bayyana ra'ayoyinku, ku kasance da mu a shafinmu na sada zumunta na Bichi Radio and TV domin yin muhawara.